أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا عدوان إلا على الظالمين. ورضي الله تبارك وتعالى عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، وعن القطب المكتوم والبرزك المحمدي المعلوم مولانا السيدي أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه، وعن وارث سره على التحقيق بلا نزاع مولانا الشيخ الذي إبراهيم إنياس رضي الله تعالى عنه. A bayan haka, ‘yan uwa masu bibiyar mu da sauraron mu a wannan lokaci, kullum bismihi wa laqabihi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, kamar yadda sanarwa ta fita, insha Allahu tabaraka wa ta'ala akwai raddi da nake so na gabatar da shi kai tsaye zuwa ga wani wanda ake masa laƙabi da Abdulrahman, wanda yana da kyakkyawan suna, yana da suna mai kyau, amma kuma ba shi da aƙida mai kyau. Yana da kyakkyawan suna, yana da suna mai kyau, amma kuma ba shi da wato ainihin aƙida mai kyau. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya shiryar da shi, Allah ya ganar da shi, Allah ya dawo da shi ya gane hanya madaidaiciya, hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wanda sau da yawa mukan ce wahabiya 'yan izala maƙiya manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, sai a ga kaman sharri muke yi musu da ƙullaci da gaba da wani abu da sauransu, wanda ala ayyi halin ba haka ba ne. Abin da ya bayyana mana a zahiri, abin da ya bayyana mana a zahiri da shi muke auna su, kamar yadda mu suke auna mu, suke ganin mu, suke ce mana mu ƴan la'ilai, ake auna mu da mu ƴan la ilaha illallah ne, mu ƴan addinin san annabi ne. Da haka suke auna mu, suke cewa mu ƴan addinin san annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan gaskiya ne, mu ƴan addinin san annabi Muhammadu ne, dan in babu soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu addini. In babu soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu addini hakikatan. Wanda insha Allah tabaraka ta'ala zan zo in danna bidiyon shi yaron da yi magana, na yi magana akan abin da nake so na yi magana akai, wanda ya yi magana ne akan girma na sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ya taɓa, sai ya nuna cewa sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mutum ne kaman kowa, wanda zan zo in danna shi insha Allah tabaraka ta'ala. Wanda kuma wasu wahabiya izala, ku yi haƙuri, ƙiyayyar ku ga annabi sallallahu alaihi wasallam a fili take, ƙiyayyar ku ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a bayyane take, ya fi hasken rana ma bayyana, wanda kowa ya riga ya sani. Gashi nan a maganganun ku, a maganganun malaman ku. Yanzu zan ba ku misali kafin mu shiga karatu, zan ba ku misali da malaman su guda biyu. Za ku ji abin da suka faɗa akan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ta nan za ka gane cewa a'a, wannan soyayyar annabi ne ta sa aka faɗa haka, ko kuma a'a, kiyayya ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta sa aka faɗa haka. Malami na farko da zan ba su misali da shi, zan ba su misali da Bin Baz. Kowa ya san Bin Baz, malamin su ne, malamin wahabiya ne. Zan ba su misali da Bin Baz. An tambayi Bin Baz, maganan tana nan a fejinsa. An tambayi Bin Baz cewa shin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an halicci annabi sallallahu alaihi wasallam daga haske? Buɗan bakin Bin Baz idan yana itiƙadin shi a ganinsa ba a halicci annabi sallallahu alaihi wasallam daga haske ba, sai ya ce eh, shi ba a halicci annabi daga haske ba, amma kuma shi ga dalilansa, ga dalilansa ya kawo. Sai shi kenan, kaga ba wanda zai tanka masa, ko kuma ba wanda zai ce masa a'a, wannan maƙiyin annabi Muhammadu ne. Amma za mu bari mu zo mu karanta abin da shi Bin Baz ɗin ya faɗa. Da aka tambaye shi sai ya ce amma ma ya ƙulun nasu, abin da mutane suke faɗa, min annahu kulika minan nuri, cewan an halicci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga haske. Sai ya ce haza kulluhu la asla lahu, wannan zance ne wanda bai da asali. Kaunuhu kulika minan nuri, cewan an halicci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga haske, awwalu ma kulika nuru Muhammad, farkon abin da aka fara halitta hasken manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Hazihi akbarun mawdu'a la asla laha, wannan dukkan labarai ne na ƙarya wanda ba su da asali.
Wala asasa laha anin nabi sallallahu alaihi wasallam, ba su da tushe daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bal hiya mawdu'a. Na'am, wala asasa laha anin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce me? Bal hiya mawdu'a, hadisai ne waɗanda aka kirkiro su wa makzuba, na ƙarya, alal nabi sallallahu alaihi wasallam, aka jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kazalika qawluhu, haka faɗin sa shi Bin Baz ɗin kenan, kulika minan nuri, cewa an halicci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga haske, la asla lahu, bai da asali. To ina ma a ce Bin Baz ya tsaya a nan. Jazakallahu khairan sayyidi Sidi Warshu Tijani, barka da wannan lokaci. Ina ma Bin Baz ya tsaya a iya nan, ina ma Bin Baz ya tsaya a iya nan da ya ce shi ba a halicci Annabi sallallahu alaihi wasallam daga haske ba, ya tsaya a nan kawai. Amma bari ku ji rashin mutunci da rashin kunya da rashin albarka da ya sauke akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa idan aka fito aka ce malaman ku da ku da malaman ku makiya manzon Allah ne, wallahi ba sharri ake yi muku ba, gaskiya ce ake faɗa, gaskiya ne, kalimatu haqqin ne ake faɗa akan ku. Akan ku duk wanda aka ce masa ba wahabi makiyin annabi ne, wallahi tallahi gaskiya aka faɗa, ba sharri aka masa ba, ba sharri aka masa ba. Yayi haƙuri, yayi haƙuri. Bari ku ji abin da ya faɗa. Sai ya ce bal kulika min ma'in mahini, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce an halicce shi ne daga ƙazantaccen ruwa, an halicce shi ne daga ƙazantaccen ruwa, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah ku ji maganar da Bin Baz ya faɗa akan manzo Allah, dan ma ya bayyana muku fitsarinsa, kar ku ce wai a'a ba da annabi yake ba. Sai ya ce misal ma kulikan nasul akaruna, kamar yadda aka halicci sauran mutane gaba ɗaya. Sai ya ce kulika min ma'i abdillahi, an halicci wane daga ruwan maniyin wane, sai ya kira sunan baban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa min ma'i amina ummihi, daga ruwan maniyin wanta mahaifiyarsa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, haka Bin Baz ya faɗa wa manzo Allah. Wallahi haka Bin Baz ya faɗa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya rage wa wahabiyan, idan ƙarya muke musu sai su fito su ce abin nan da muka faɗa, wanda muka faɗa daga cikin littafin malamin su, ƙarya muka yi musu, ba maganar malamin su ba ne, sharri aka yi musu, sharri aka yi musu. Sai su fito su faɗa su ce sharri aka yi musu, ba maganar malamin su ba ne. Kun ji magana ta ɗaya? To mu bar wannan. Yanzu da yake maganar cewa ai Allah ya ce, alam nakhluqukum min ma'in mahin, duk ɗan adam an halicce shi ne wato ainihin daga ruwan mani, daga ƙazantaccen ruwa kenan. To akwai ayoyi fa, akwai ayoyi da Allah yake kawowa yake zargan ɗan adam, wanda waɗannan ayoyin da Allah ya kawo ya zargi ɗan adam, in dai kai ba la'ananne ba ne, in dai kai ba tsinanne ba ne, baka isa ka ɗauko Annabi Muhammad ka sa shi a cikin wannan zirin ayoyin ba, baka isa ba. Kuma Allah ya ce ɗan adam. Misali Allah ya ce wa kuliqal insanu da ifa, wa kuliqal insanu da ifa, an halicci ɗan adam mai rauni ne. Zaka ɗauko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka sa shi a cikin sahun zirin cewa Allah ya ce wa kuliqal insanu da ifa, kuma ka san manzo Allah yana cikin yan adam, amma fa dole ka ware. Misali Allah yakan ce innal insana lazalumun kafar, ɗan adam mai kafircewa Allah ne, mai kafircewa ni'imomin Allah ne. Zaka sa manzon Allah a ciki? Allah ya ƙara cewa innal insana lakafurun mubin, ɗan adam mai yawan kafircewa Allah ne, mai yawan kafircewa ni'imomin Allah ne. Zaka ɗauko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka sashi a cikin zurin wannan ayoyin da Allah ya kawo yake zargan ƴan adam? Kuma ka san manzon Allah yana cikin ƴan adam duk da shine shugaban su, amma dole ka ware. Ka san ba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake a cikin nan ba, ka san ba da annabi ake ba. To Allah yakan kawo kuma yakan ce innal insana khuliqa halu'a, an halicci ɗan adam mai yawan kwaɗayi, mai yawan raki. Zaka ɗauko annabi ka sashi a ciki? Ka sashi a cikin zirin cewan Allah ya ce ɗan adam kaza kaza mai yawan kwaɗayi, mai yawan raki. Zaka ɗauko Annabi Muhammad ka sashi? Kana ɗauko annabi kana sashi a nan ka zama kafiri, kana sa manzo Allah a nan ka zama arne, ka zama arne zindiki, ka zama arne zindiki. Kuma shi Bin Baz da yake cewa ba a halicci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga haske ba, ai Allah ya faɗa mana ko? Allah ya faɗa mana a cikin wace sura ne Allah yake cewa wato ainihin wannan sura ta cikin suratul Ma'ida aya ta 15, Allah yake cewa ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kathiran Mimma kuntum tukfuna min alkitabi wa ya'fu an kathir. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Haƙiƙa haske ya zo muku. Qad ja'akum min Allahi, haƙiƙa haske ya zo muku daga gurin Allah. Nurun wa kitabun mubin. Hasken nan malamai, mafi aksarin malamai sun kawo cewa wannan hasken da Allah ya ce nurun ɗin nan Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To ina maganar ka na cewa ba a halicci Annabi sallallahu alaihi wasallam daga haske ba? Ta tashi a nan ko bata tashi ba? Qad ja'akum minallahi, haƙiƙa ya zo muku daga gurin Allah. Me ya zo mana daga gurin Allah? Nurun, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa kitabun mubin, da littafi mabayyani. Wannan shine abun da yake a zahiri. Wannan shine abun da yake, duk wanda ya saba da wannan, wallahi za mu sa masa kwashin mak ɗin ƙiyayyar manzon Allah. Za mu sa masa kwashin mak na ƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu sa masa kwashin mak. To mu bar wannan. Mu bar wannan. Wannan shimfiɗa nake yi, ban ma shiga cikin wato ainihin raddin karatu ba. A yi haƙuri ƴan uwa. Mu tafi cikin Albani. Mu tafi gurin Albani. Albani ya kawo a cikin wato littafinsa, a cikin hadisi sahiha na shi. Ya kawo inda hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani wane ne ya kalli manzo Allah yake cewa faqala ya khairal bariya, yake cewa manzo Allah ya mafificin halitta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa zaka Ibrahim alaihi salam, ai mafificin halitta shine Annabi Ibrahim. To Albani da ya zo wajen wannan hadisin, qultu, sai Albani ya ce, qultu, sai na ce, wa zahirul hadisi, zahirin wannan hadisi ya dullu ala amrayn, yana gwada abu guda biyu. Ahaduhuma, na ɗaya, anna Ibrahim alaihi salam khairul khalqi mutlaqan bima fihimul mala'ika. Annabi Ibrahim gaba yake da dukkan halittu har da mala'iku. Wal akaru, abu na biyu, annahu afdalu min nabiyina. Na'am. Wal akaru, abu na biyu, annahu afdalu min nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wato Annabi Ibrahim ya fi annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka Albani ya faɗa. Yanzu dan girman Allah, dan girman Allah, akwai wata halitta da take sama da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam? Akwai wata halitta da take sama da Annabi Muhammad? To Albani haka ya fito yake faɗa, yake cewa kar a rinka cewa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafificin halittu. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai fi halittu ba. Yana gwada cewa Annabi Ibrahim gaba yake da dukkan halittu har da mala'iku. Kai, Annabi Ibrahim ya fi manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam. To da haka wannan mutanen ƙiyayyar su a fili take, ƙiyayyar su da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a fili take, wallahi. Wallahi ƙiyayyar su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a fili take. To yanzu ƴan uwa, mu bar wannan, mu shiga abin da nake so na yi magana a kansa kai tsaye a gurguje, ba na so ma bidiyo na ya tsayi. Zan danna muku shi bidiyon yaron da ya yi magana, ku ji maganan da ya yi, sai mu ɗauko mu biyo gadon bayan abin da ya yi, mu biyo gadon bayan abin da ya yi, mu biya mai karatu, tunda shi na fahimci jahili ne. Mu biya masa karatu, mu gaya masa cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba mutum ne kamar kowa ba, alaihi salatu wassalam. Ɗan uwa, a saurare shi da Allah.
Manzon Allah mutum ne kamar kowa, amma shi Allah madaukakin sarki ya fifita shi akan ina ko fahimci magana. Ba ni na faɗa ba, ba ni na faɗa ba. Allah shi ya faɗa, kul inna ma ana bashar mithlukum, mithlukum, mithlukum. Mithlukum, mithlukum, mithlukum me take nufi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda muke cin abinci yana cin abinci. Kamar yadda za mu buƙaci iyali, manzon Allah yana buƙatar iyalinsa. Kamar yadda za ka buƙaci ka je ka yi ba haya, manzon Allah yana. Kamar yadda za ka tofa kaki, manzon Allah yana tofa kaki. To amma shi manzon Allah, Allah ya fifita darajarsa a kan darajar menene? Yuhi ilayya. Allah yana masa wahayi. Da abubuwa da wahayi ta kunsa, wanda in ana maka wahayi akwai abubuwa da kake keɓanta da su na baiwa da sauransu. To wanda aka ce mutum ne kamar ka, ya yi ka je ka roƙe shi. Ya
Wato ƴan uwa, kun dai ji abin da shi yaron da ya faɗi suka turo shi fara dai saurara.
Manzon Allah mutum ne kamar kowa, amma shi
'Yan uwa, da fatan kun saurari shi wannan jahilin yaron. Kun saurari wannan jahilin yaron. Kun ji abin da yake faɗa? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mutum ne kamar kowa. Mutum ne kamar kowa. La ilaha illallah. Wallahi da wannan magana zaka tafi wuta. Na rantse da Allah da wannan magana wallahi zaka tafi wuta. Zaka tafi wuta. To amma ga dalilai, ga dalilai insha Allah tabaraka ta'ala za mu kawo su kamar yadda yake a zahiri insha Allah tabaraka ta'ala. Wato al-Imam al-Bukhari ga wasu hadisai na sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda za mu karanta, za mu ji cewa shin Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne kamar kowa kamar yadda kai ka faɗa? Shin Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne kamar kowa kamar yadda kai ɗin ka faɗa? So al-Imam al-Bukhari ya kawo cikin Kitabul Libasi daga Usman bin Abdullahi bin Mawhib, ya ce me? Ƙala ya ce arsalani ahli ila Ummu Salama ta zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce dangina sun aike ni wajen sayyidatuna Ummu Salma matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bi qadahin min ma'in fihi sha'run min sha'rin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Da wani akushi wanda a cikin wannan akushin akwai, da wani akushi cikin wannan akushin akwai ruwa. Bi qadahin min ma'in fihi sha'run min sha'rin Nabi sallallahu alaihi wasallam, da wani akushi cike da ruwa wanda a cikin wannan akushin akwai wani gashi daga cikin gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kana idza asaba al-insana aynun, idan mutum ba shi da lafiya, ko ainu muke cewa a ido, ko ido ne, me muke cewa a Hausa ne, au shay'un, ko wani rashin lafiya ya samu mutum, ba asa ilaiha miqdabahu, sai ya ɗauki wannan mutumin, sai ya ɗauki wani ɗan roba ko wani ɗan kwano. Fattala'atu fil juljul fara'aitu sha'aratin umaran. Ya ce dangina da suka aike ni naje wajen sayyidatina Ummu Salma, da naje sai na ga ashe wani gashi ne daga cikin gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum ba shi da lafiya sai a ɗauko wannan gashin Annabi Muhammadu sai a zuba a cikin wannan akushin, sai a jiƙa a ruwa a bashi ya sha sai ya warke. Sai a bashi gashi, gashin Annabi Muhammadu fa, gashi na manzon Allah, a jiƙa a ruwa a bayar a sha. Idan mutum ba shi da lafiya, in wani mutum wani bala'i ya same shi, ko wata masifa ta same shi, ko ba shi da lafiya, ko idonsa yana ciwo, ko kuma wani abu makamancin haka, sai a je a ɗauko gashin Annabi Muhammadu sai a jiƙa a ruwa sai a bashi ya sha sai ya warke. Ƙwarai da gaske gashin manzon Allah. To yanzu dan Allah dan Annabi, sahabbai sun yadda cewa suna ganin cewa manzon Allah mutum ne irin su, za su iya ɗaukan gashin Annabi Muhammadu su jiƙa a ruwa su sha? Su ba su da gashin ne ba za su ɗauka su sha ba? Me yasa suka je suka ɗauko gashin Annabi? Saboda sun san gashin manzon Allah ya fi su, ta yadda suka san to mai gashin ma ba mutum ne irin su ba alaihi salatu wassalam, ba mutum ne kaman kowa ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To ga wannan hadisin al-Imam al-Baihaqi cikin Dalailun Nubuwa da al-Hakim cikin Mustadrak da wasunsu daga cikin malamai sun rawaito cewa anna Khalid ibn al-Walid, sayyidina Khalid bin Walid, faqad qalansuwatan lahu yawm al-Yarmouk, ranan wani yaƙi ranan Yarmouk, sai hulan sayyidina Khalid bin Walid ta bata, da hulansa ta bata, faqala sai ya ce wa mayakansa, udulubuha, ku tafi ku je ku nemo min wannan hulan. Udulubuha, ku tafi ku je ku nemo min wannan hulan. Falam yajiduha, da suka je suka nemo ba su samu ba suka dawo. Sun maɗalabuha fa wajaduha, ya ƙara mayar da su ya ce ku je ku nemo min wannan hulan. Da suka je suka nemo sai suka samu hulan. Faqala sai sayyidina Khalid ya ce, faqala Khalid, sai sayyidina Khalid ya ce, ita mara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je yayi umara, fa halaqa ra'sahu, manzo Allah sai ya aske kansa, wabtadara nasu jawani wa sha'rihi, sahabban Annabi sai suka kama wawa, suna wawa, kowa yana so ya yaƙi gashin Annabi, yana so ya ɗauki gashin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka a gurinsa. Sai shi kuma sayyidina Khalid ya ce fasabaqtuhum ila nasiyatihi, sai na je to ruwan gashin Annabi na nan, na goshin nan, sai na ɗauka. Fajaltu fi hadhihi alqalansuwa, sai na sa wannan gashin manzo Allah a cikin wannan hulan nawa. Falam ashhad qitalan wa hiya ma'i, ya ce ban taɓa halattan wani yaƙi ba wannan gashin manzo Allah yana tare da ni, illa rizqtun nasara, face sai Allah ya bani nasara, na yi galaba akan makiya, na yi nasara akan su. Gashin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akan sa aka je aka yi yaƙi, aka kashe mutane sama da mutum 70 da nawa akan gashi fa, gashi akan hula da Hular akwai gashin Annabi Muhammadu a ciki. Kai yanzu hulanka, astaghfirullah, astaghfirullah. Wallahi, wallahi mutanen nan makiya Annabi ne. Na rantse da Allah mutanen nan makiya manzon Allah ne, ba sa ƙaunar Annabi Muhammadu, ba sa son manzon Allah. Akan fa hula, hulan nan meye ne a cikin ta? Gashi ne. Gashin waye? Gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akan ta aka je aka yi yaƙi saboda ta bata. Aka je aka yi yaƙi sai da aka je aka nemo wannan hulan, aka kashe mutane sai da aka je aka nemo wannan hulan saboda abin da yake cikin ta gashin Annabi Muhammadu ne a ciki. Aka je aka yi yaƙi saboda ita. To ina Malam Abdulrahman da kake cewa Annabi mutum ne kamar kowa, mithlukum mithlukum, qul innama ana basharun mithlukum mithlukum. To ina mithlukum din a nan? Ai za mu zo mu karanta, wato akwai ma ga ayoyin da suke kawowa ai, da suke kawowa suke ƙoƙarin yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rashin kunya, suke wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rashin kunya. Ai aya ce ta cikin suratul Kafi, aya ta 110. Qul inna ma ana basharun, Allah yake cewa qul inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Qul inna ma, Allah ce qul inna ma ana basharun mithlukum, ka ce kai mutum ne, ni mutum ne irin ku, yuha ilayya, ana mun wahayi, annama ilahukum ilahun wahid, Allah ɗaya za ku bautawa, Allah ku guda ɗaya ne. Da su sayyidina Abubakar yake ko da kafirai. Wannan abun yana bayuwa ne a guri biyu. Duk inda ka ji an ce, duk inda ka ji an ce kai mutum ne irin mu, za ka samu kafirai ne suke cewa annabawansu kai mutum ne irin mu. Idan kuma ka ji annabi ya ce ni mutum ne irin ku, to za ka samu maganan kafirai ne. Kafirai ne suke gaya wa annabawansu haka, amma musulmai ba sa gaya. Babu inda aya ko hadisi ya taɓa rawaitowa inda babu ayan Alƙur'ani inda ta taɓa rawaitowa inda sayyidina Abubakar ko Sayyidina Umar ya kalli manzo Allah ya ce kai mutum ne irin mu, ya ce anta basharun mithli. Babu, duk cikin Alƙur'ani baka isa ka kawo ba. In kuma akwai ka kawo, in kuma akwai ka kawo. Za mu sa nan ban kira a ƙarshe in karatu, za mu sa nan ban kira in Allah da in ka tashi ka bugo. Za mu sa nan ban kira in an tashi ka bugo. Nan ban kira ta WhatsApp za a kira, za mu sa, bar ma mu sa nan ban kiran tun daga yanzu insha Allah Tabaraka wa ta'ala. In shi gogon ne zai kira sai ya kira insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wallahi ba mutum ne kamar kowa ba. Wallahi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba mutum ne kamar kowa ba. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mutum ne kamar kowa ba alaihi salatu wassalam. To amma kaga sun ɗauko wata kwangila ta ƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yaɗa ɓarna ga janabin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alaikum salam. Na'am. Akwai abin da zaka ɗauka ne?
Wallahi ranar ne to na bar dai cikin sallah ranar da muka haɗa da wannan abu.
Ok, a ina program yanzu, in na gama zan fita in same ka.
Ba ta nan.
Ba ta nan insha Allah. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala, an sa namban kira insha Allah ta WhatsApp, wanda yake da wani ƙaiƙayi akan abin da muka karanta, wanda yake da wani ƙaiƙayi akan abin da muka karanta sai ya bugo insha Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan ayoyin duk gurin da ka ji an ce kai mutum ne irin mu, zaka samu duk inda ka ji an ce kai mutum ne irin mu, to zaka samu kafirai ne suke gaya wa annabawan su haka. Duk inda ka ji kuma annabi ya ce ni mutum ne irin ku, to zaka samu maganan kafirai ne, kafirai ne suke gaya wa annabawa haka. Amma musulmai ba sa gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Musulmai ba sa gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ni mutum ne irin mu, kai mutum ne irin mu, ko kuma ni mutum. Ba inda aka taɓa samun musulmai sun faɗa haka sallallahu alaihi wa sallam. Zaka ji inda wato mutanen kafiran wato Annabi Hudu, zaka ji kafiran zamanin Annabi Hudu zaka ji suna gaya wa su ma wato ainihin zaka ji suna gaya wa Annabi Hudu cewa me? Qala faqala al mala'u alladhina kafaru min qaumihi ma naraka illa basharan mislana. Mutanen da suka kafirta daga cikin mutanensa sai ka ji suna cewa illa ma naraka illa basharan mislana, kai mutum ne irin mu.
Kai mutum ne irin mu. Mutanen da suka kafirta daga cikin mutanen Annabi Hudu kenan, zaka ji suna cewa kai ba kowa ba ne, mutum ne irin mu, alaihi salatu wassalam. To haka kafiran mutanen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an kaje cikin suratul anbiya ka duba za ka gani suna cewa la yatan qulubuhum wa asarru najwa allazina zalamu hal hadha illa basharun misluna afatatuna sira wa antum tubsirun. Ga sanan dai da sauransu. To duk gurin da kaji an ce kai ni mutum ne irin ku, to zaka samu annabin ne yake faɗa, ko kuma ka ji an ce kafirai sun ce, ko kuma ka ji an ce kai mutum ne irin ku, to zaka samu kafirai ne suke gaya wa annabawa. Amma wallahi tallahi musulmai ba sa gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam haka. Amma dai mu sake jin sa yan uwa, mu sake jin sa, sake jin sa, sai mu ƙara abin nan insha Allah tabaraka wa ta'ala.
Manzon Allah mutum ne kamar kowa, amma shi Allah madaukakin sarki ya fifita shi akan. Ina kun fahimci magana. Ba ni na faɗa ba, ba ni na faɗa ba. Allah shi ya faɗa. Kul inna ma ana basharun mithlukum mithlukum mithlukum. Mithlukum mithlukum me take nufi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda muke cin abinci yana cin abinci. Kamar yadda za mu buƙaci iyali, manzon Allah yana buƙatar iyalinsa. Kamar yadda za ka buƙaci ka je ka yi ba haya, manzon Allah yana. Kamar yadda za ka tofa kaki, manzon Allah yana tofa kaki. To amma shi manzon Allah, Allah ya fifita darajarsa a kan darajar menene? Yuhi ilayya. Allah yana masa wahayi. Da abubuwa da wahayi ta kunsa, wanda in ana maka wahayi akwai abubuwa da kake keɓanta da su na baiwa da sauransu. To wanda aka ce mutum ne kamar ka, ya yi ka je ka roƙe shi. Ya
Matsiyaci, akwai ranar da zaka je neman taimakonsa, akwai ranar da zaka zo neman taimakonsa. Za mu nuna ka wallahi, sai mun nuna da kai da ire-iren ku, wallahi duk sai mun nuna ku, wallahi wallahi za mu nuna ku. To al-Imam al-Bukhari ya kawo da ma wani al-Imam al-Bukhari sun rawaito hadisi cewa ne daga Jabir bin Abdullah ya ce ne ja annabi sallallahu alaihi wasallam ya udu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo zai gaishe ni wata rana, wa ana maridun, bani da lafiya, la aqilu, ban ma san a wani hali nake ciki ba, na ɗimauce, na gigice. Fata wadda manzo Allah sai ce a kawo butan alola, a kawo abun alola, yayi alola. Wa sabba min wudu'ihi alayya, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi alola sai ya ɗebi ruwan alolan sai ya zuba a kaina. Fa aqiltu, kawai sai na ji na dawo cikin hankalina. Ya je ya same shi ba shi da lafiya, manzo Allah da ya je kallon sa, da ya je duba shi, ya yi alola, sai ya ɗebi ruwan alolansa sai ya zuba a kansa, kawai sai ya ji ya farka, ya tashi. Da kuma bai ma san a wani hali yake ciki ba, ya ɗimoce, ya gigice. Ruwan alolan Annabi Muhammad, manzo Allah da ya ɗauka ya yarfa masa, kawai sai ya tashi ya dawo cikin hankalinsa. Kai ma haka ne? Kai ma haka ne? In kai irin manzo Allah ne, kai ma haka ne? Kai ma haka ne? To gashi nan a cikin wata ruwaya ma yanda suke kawowa yake cewa mata na kama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nukamatan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai yi kaki yayi haka ah zai tofar, illa waqa'at fi kaffi rajulin minhum, face za ka ga wasu sahabbai sun zo sun yi sauri sun tare wannan kaki na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fadalaka biha wajhahu, sai ka mutum ya goga a fiskansa, wa jildahu, da jikinsa gaba ɗaya. Wa iza amarahum, annabi yana umartan su, ibtadaru amrahum, nan da nan zaka ga sun yi sauri sun bi umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa iza tawadda, in annabi zai alula, kadu ya qatuluna ala wudu'i, yanda ka san za su kashe junansu akan sauran ruwan alulan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In annabi zai yi alula, yanda ka san sahabbai, yanda ka san za su kashe junansu akan kowa yana so ya samu sauran ruwan alulan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa iza takallama, in annabi zai yi magana, khafadu aswatahum, kowa sai ya kasa kasa da muryansa sallallahu alaihi wasallam. Wa ma yahudduna ilaihi nazara ta'ziman lahum, ba sa iya kurawa annabi ido su kalli annabi haka kuri saboda girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu dan girman Allah wanda yake wa manzo Allah wannan kallon, annabi yayi alula yayi kokuwa, annabi yayi kaki zai tofar ya je tare ya shafa a jikinsa da fiskansa, shine zai zo yana ce maka manzo Allah mutum ne irinsa? Shine zai zo yana ce manzo Allah ma anta illa basharun misluna, anta basharun misli? Haka zai zo yana ga manzo Allah haka? Wannan zai za su zo suna ga annabi haka alaihi salatu wassalam. Haka wahabiya, ku kwantar da hankalinku akan Annabi Muhammadu, ku daina yaƙar. Billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan abin da kuke yi ba abin da za ku samu, kwangila ce kuka karɓo, ba za ta kai labari ba.
Ba za ta kai labari ba, wallahi ba za ta kai labari ba, inda za ta ji, ba inda za ta ji wallahi. Muna yi muku nasiha ku dawo wannan abubuwan da kuke faɗa, kuke kafirta mutane, kuke kai mutane wuta, kuke mushrikantar da mutane, kuke su'ul adabi wa janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuke faɗan lafuza na kalamai wanda ba su kamata ba a janabin manzo Allah. Wallahi tallahi ba inda zai kai ku sai halaka. Wallahi ba inda zai kai ku sai halaka. Muna yi muku nasiha a matsayin ku na ƴan uwan, a matsayin ku na ƴan uwan musulmai. Wallahi nasihatu muhibbin, wallahi nasihatu muhibbin, nasiha ta masoyi muke yi muku. Muna yi muku nasiha ta masoyi, ku dawo ku bar in ku ba za ku yi maulidi ba, ba za ku kamba ma annabi ba, za ku gina wa annabi, ku ja bakin ku, ku shiru, ku ɗinke shi. Kar ku ce komai akan masoya manzo Allah da manzo Allah. Hakan sai ya jawo fitina, ya tayar da rikici. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya kyauta. To mun ji waɗannan sahabban ko? To mu bar wannan, mu zo mu ji manzon Allah shi kansa. Mu zo mu ji manzon Allah shi kansa ya faɗa, ya ce shin shi mutum ne irin mu ko kuma a'a, shi yanda kamar yanda ya faɗa manzon Allah yana buƙatuwa zuwa ga iyali, yana zuwa ban gida, yana cin abinci. Mu zo mu ji haka manzon Allah ya faɗa haka ne ko kuma a'a ya faɗi saɓanin haka ne. Mu zo mu ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Malik cikin muwaddansa, Al-Imam Al-Bukhari cikin sahihinsa, Muslim cikin sahihinsa, Abu Dawud ad-Dayalisi cikin musannaf ɗinsa, Abdurrazzaq as-San'ani cikin musnadinsa, Ahmad da Al-Humai da Ibn al-Jar da Ishaq bin Rahawiya ko Rahawayhi duka ana faɗa cikin musnadinsu, da Al-Imam Darimi cikin sunan nasa, da Al-Imam Bazzar cikin Musnad, da Al-Imam Nasa'i cikin As-Sunan al-Kubra, da Ibn Khuzaimah cikin sahihinsa, da Abu Awana cikin Mustadrak, da Ibn Hibban cikin sahihinsa, da Tabarani cikin Al-Mujamul Awsat da Al-Mujamul Kabir, da Al-Imam Al-Baihaqi cikin sunan nashi, cikin As-Sunan al-Kubra wa Sughra, da Al-Baghawi cikin Sharhi Sunna, da sauran malamai duk sun rawaito. To amma mu koma mu ɗauki ruwayan al-Imam al-Bukhari. Mu koma mu ɗauki ruwayan al-Imam al-Bukhari. Za mu kawo ruwayoyi na sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ruwayoyi guda uku. Ruwayan farko za mu kawo ruwayan Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha. Ruwaya ta biyu za mu kawo ruwayan al-Imam Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu. Ruwaya ta uku kuma za mu kawo ruwayan Sayyidina Anas bin Malik radiyallahu anhu. Waɗannan su za mu kawo ruwayan su. Ga ruwayan Sayyidatuna Aisha daga Hisham, daga Urwa, daga babansa Az-Zubair kenan. Ya ce me? Ta ce me? Naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an lusali rahmatan lahum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana sahabban su zarcewa da azumi rahmatan lahum, saboda tausayin su. Faqalu, sahabbai sai suka ce innaka tuwasil ya Rasulullah, to ai kai gashi kana zarcewa. Qala, manzo Allah sai ya ce wa ayyukum mithli, to waye irina a cikin ku? Wa ayyukum misli, waye a cikin ku irina? Ƴan uwa ba a fara kira ba, ayi haƙuri, ayi haƙuri ƴan uwa. Sai qala, manzo Allah sai ya ce me? Wa ayyukum mithli. Qala, manzo Allah sai ya ce inni lastu mislakum, ni ba mutum ne irin ku ba, alaihi salatu wassalam. Inni lastu mislakum, ni ba mutum ne irin ku ba. Me yasa? Inni yut'imuni rabbi wa yasqin. Ku sani ni fa ina kwana Allah ne yake ciyar da ni, yake shayar da ni. Gashi nan a hadisi ƙarara suna azumi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana su, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi fa ba mutum ne irin su ba, alaihi salatu wassalam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ba mutum ne irin ba, alaihi salatu wassalam. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Afwan, sai dai ba a fara kira ba, afwan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, masu kira da Allah su yi haƙuri. Za mu buɗe nan ban kira nan da minti 2 insha Allah zuwa 3 in Allah ya yarda. Bari mu ƙarasa kammala wannan hadisan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ƙararra manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inni lastu mislakum, ni ba mutum ne irin ku ba, alaihi salatu wasallam. Me yasa? Inni yudimuni rabbi wa yasqi, ni ina kasancewa Allah ne yake ciyar da ni, yake shayar da ni. To mu je gashi nan wannan hadisin Abu gashi nan حدثنا أبو اليمان أخبرنا شعيب عن الزهري قال حدثني أبو سلمة بن عبد الرحمن أن أبا هريرة رضي الله عنه قال, me sayyidina Abu Hurairah ya ce naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi sawmi.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana sahabban su zarcewa da azumi. Fa qala lahu rajulun minal muslimina, wani daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam musulmai sai ya tashi sai ya ce, innaka tuwasilu ya rasulullah, to ai kai gashi kana zarcewa. Qala, manzo Allah sai ya ce, wa ayyukum mithli, waye a cikin ku iri na? Kaji tambayar, wa ayyukum misli, waye a cikin ku iri na? Ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce, inni abitu, ni koyaushe ina kasancewa yutimuni rabbi wa yasqim, Allah ne yake ciyar da ni yake shayar da ni, sallallahu alaihi wasallam. Falamma abau, da suka ki, sun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zarcewa da azumi. Falamma abau, da suka ki an yanta hu anil wisali, wasala bihin yawman, manzo Allah sai ya kwana ɗaya babu ci babu sha. Summa yawman, kwana na biyu ma haka manzo Allah ya zarce babu ci babu sha. Summa ra'ul hilala, kawai sai aka ga wata. Faqala, manzo Allah sai ya ce kash, sai ya ce lauta akara lazittukum, ya ce da watan bai ƙare ba da ne ta jan ku sai mun kai wata bana ci bana sha, saboda ku gane ni ba mutum ne irin ku ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake. To ga wannan hadisin, a wata ruwaya ma manzo Allah wannan ya kawo da wane ne ya kawo, yake cewa inni lastu mislakum, ni ba mutum ne irin ku ba, alaihi salatu wassalam. Gashi nan ya ce haddathana Iyash bin Walid, haddathana Abdul A'la, haddathana Humayd an Sabit an Anas radiyallahu anhu qala, me ya ce? Yace wasalan Nabi sallallahu alaihi wasallam akirar shahari, ƙarshen wata ya zo, manzo Allah sai yayi wisali, baya cin abinci, baya suhur, baya buɗe baki. Wa wasala unasun minan nasi, daga cikin mutane sai suka ce, da suka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya ci baya sha baya suhur baya buɗe baki, fa balagan Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka ce su ma za su koyi da annabi, sai suka fara yin haka. Fa balagan Nabi sallallahu alaihi wasallam, wannan labarin sai ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, manzo Allah sai ya ce, law mudda biya shahr wasaltu wisalan yad'ul muta'ammiquna ta'ammuqahu, da ba dan wata ya zo ƙarshe ba, da na yi ta jan ku har sai mun kai wata ba na ci ba na sha, saboda masu karambani su gane cewa ni ba mutum ne irin su ba, alaihi salatu wassalam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne amma ba kaman kowa ba. Muhammadu basharun la kal bashar bal huwa kal yaquti bainal hajar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne amma ba irin mutane ba. Kwatankwacin annabi da sauran mutane kaman ka ce dutsen gwal, kaman ka ɗauko dutsen gwal ne da sauran duwatsu. Ai in ka suma bara ma ka haɗa ba. To kwatankwacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran mutane kenan, kaman ka ɗauko dutsen gwal ne ka ɗauko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga ba za ka haɗa ba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne amma ba irin mu ba ne alaihi salatu wasallam. Ba irin mu ba ne alaihi salatu wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan kaga ya shiga ban gida, karatu ne akai, karatu ne akai. In kaga annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga ban gida, ya shiga ne don ya koya maka idan ka shiga ban gida ya za ka yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan kaga ya ci abinci, ya ci abinci ne saboda ya koya maka yadda za ka yi ka ci abinci. In ka ci abinci, farkon cin abinci kai bismillah, in ka ƙarasa cin abinci ka ce alhamdulillah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan kaga wato ainihin ya yi mantuwa a sallah, manzo Allah in kaga yana sallah ya yi mantuwa a sallah, to manzo Allah ba ya yi mantuwan nan ba ne saboda ba shi da wannan, ba shi da ba, a'a, manzo Allah ya yi mantuwa ne a sallah saboda idan manzo Allah bai yi mantuwa a sallah ba, kai ya zaka gane cewa in an yi mantuwa a sallah ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. To shi lamarin manzo Allah haka ne lamarin manzo Allah. In manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci abinci, to ya koya maka ne kai ci abinci yanda ka koyi cin abinci daga cin abincin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bacci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bacci ne saboda ya koya maka yanda ake bacci, ka koyi bacci daga baccin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai manzo Allah ya faɗa mana hadisi ko, tanamu aini wala yanamu qalbi, idan sa ne yake bacci amma zuciyarsa ba ta bacci alaihi salatu wasallam. To in manzo Allah ga yayi bacci, to yayi bacci ne don ya koya maka ya za ka yi kai a matsayinka na mumini musulmi, ya za ka yi kai bacci, ka koyi bacci daga baccin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kaga manzo Allah ya zakke wa iyalinsa, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zakke wa iyali ne saboda ka koya daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In za ka yi zakke wa iyali, ka koya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya rayuwarsa abun koyi ne alaihi salatu wassalam. Dan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba mutum ne irin mu ba alaihi salatu wassalam. Insha Allah yanzu mun buɗe layin kira, wanda yake da ɗan ƙarin bayani insha Allah zai iya kira minti 1 zuwa minti 2 insha Allah tabaraka wa ta'ala. Dare ya fara sako mana kai, amma na ɗebo matsaloli da yawa wanda ban ƙare su ba, so amma dai Allah ya albarkace mu da abin da ma muka ji. Eh, Allah ya albarkace mu da abin da muka ji, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, wanda yake da tambaya ko kuma wani ƙarin bayani, insha Allah tabaraka wa ta'ala zai iya kira. Yanzu ƙofa a buɗe take insha Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda magariba ta doso kai, bamu da wani isasshen lokaci. Shi lokaci gudu yake, daga an fara abu sai ka ga lokaci ya abin nan. To na ga wani ɗan uwa ya kira, to kuma bana jin sa, amma dai yanzu insha Allah tabaraka wa ta'ala bara mu abin nan ɗin shi. Da haka ƴan uwa, wannan abun nan ɗin da kuke yi ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, eh, ba daidai ba ne.
Manzon Allah mutum ne kamar kowa, amma shi Allah madaukakin sarki ya fifita shi akan ina mun fahimci magana. Ba ni ya faɗa ba, ba ni na faɗa ba. Allah shi ya faɗa. Kul inna ma ana basharun mithlukum, mithlukum.
Wannan yaron ɗan iska ne wallahi. Wannan yaron ɗan iska ne. Kai dai an yi ɗan iskan yaro wallahi. Mithlukum, mithlukum. To manzo Allah ya ce wa ayyukum mithli, ya ce inni lastu mislakum, ni ba mutum ne irin ku ba, alayhi salatu wassalam. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, da Allah ya faɗa ya ce wa manzo Allah qul inna ma ana basharun mithlukum, manzo Allah yana faɗa ne wa kafirai. Idan kuma ka ji an faɗa an ce kai mutum ne irin mu, to zaka ji manzan kafiran ne suka ce kai mutum ne irin mu. Kuma manzo Allah, hikimar da manzo Allah yake cewa, hikimar da ake cewa kafirai, manzo Allah yake cewa kafirai ni mutum ne irin ku, saboda manzo Allah yana so ya shiryar da su, ya dawo da su hanya madaidaiciya. Suna kafirai, suna bauɗaɗɗu. Manzo Allah zai zo yana ce musu cewa ni mutum ne amma na fi kowa, na fi dukkan halittu, ba duk cikin halittu babu irina. Zai karɓa? Ba zai karɓa ba. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yayi tawadu, yake cewa ni Allah ya ce ka ce ni mutum ne irin ku. Shine wannan, shine kawai a taƙaice, ba wani abu ba ne ba. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ba a jin ka. Assalamu alaikum. To. Assalamu alaikum. A ba a jin ka, akramakallah. Ka sake kira. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mutum ne kamar yadda Allah ya faɗa, mutum ne ba aljani ba, ba mala'ika ba da sauransu. Mutum ne amma fa ba irin mutane ba, alaihi salatu wasallam. Duk cikin mutane, duk cikin halittu, dukkan wani abun da wanda yake alam ne, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shugabansa ne. Manzo Allah shugabansa ne. Kuma ko kai da mai anguwan anguwan kuma baka isa ka ce kai irinsa ba ne, ballantana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Dan uwa, ba a jin ka fa. A sake kira karamakallah. Ko mai anguwan anguwanku baka isa ka ce kai da shi ɗaya kuke ba.